إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Bayan haka yan uwa, addini na musulunci addini ne da ya tsara tsari na zamantakewa tsakanin mutane, ya sanya waɗansu ƙa'idoji ya hana a keta su. Daga cikin ƙa'idar da ya sa na rayuwa da zamantakewar mutane akwai tsari, akwai tsara mutunci na mutum musulmi, tsara mutunci na ɗan uwanka musulmi. Dukkan musulmi yana son alkhairi ne ga ɗan uwanshi musulmi, ba wai yana jiran ya aikata wani abu ba ne ko ya ji labarin an ce ya aikata ya hau yaɗa. Wannan aibi ne mai girma cikin mujtama. Kusan yan kwanakin nan labarin da yake ta bazuwa a cikin kafafen watsa labarai ko in ce social media da ake da su yau, bayani ne na cin zarafin wani mutumin kirki wanda aka san shi da tsayuwa akan kira zuwa ga sunna, wanda da Allah ba dan abin da yake gudana ba da yanzu da muke wannan jawabi shi ma yana kan mumbari yana nashi huɗu ba. Amma da wannan jarabawa na ibtila'i ya zo, sai ya zamo jami'an tsaro sun shiga akan wannan zargi ko tuhuma da ake yi. Ƙa'ida na musulmi, in ana tuhuman wani musulmi akan wani abu na taɓa mutuncin shi, shine ka ƙaryata. Wannan shine asali. Allah ya umarce ka da ka ƙaryata har sai bayan tasabbuti ya tabbatar. Idan aka tabbatar to shine ya tabbata. Amma imanin musulmi yana hana shi aikata alfasha da abinki. Don haka duk sanda aka yi tuhuma ga musulmi, ba murna ake ba, ba farin ciki ake ba, ƙaryatawa ake nan take ga wanda ya kawo maka wannan labari. To idan ana haka zai hana annamimai da munafukai a cikin al'umma yayata labari. Ai an kama ta da wani farto a gida, murna su ta yayatawa a cikin unguwa. Ai an kama shi kwartanci a wani wuri, ai an kama shi yana zina, ai an kama shi yana luwaɗi, ai an kama shi kaza. Wannan yayata wannan labarin zunubi ne, laifi ne, har sai bayan ka tabbatar. Idan an tabbatar, to a wannan lokaci shine yake zamowa haka yake. Wa zai tabbatar? Hukuma ce za ta tabbatar, sai ka bacci ke aikinta. Amma kana murna nan da nan al'amari ya faru, ka hau yaɗawa, kamar yadda ya faru a zamanin Aisha, Allah ya ƙara mata yadda. An tafi yaƙi, a hanyar dawowa an haɗa zango, an haɗa kaya za a tafi, ita kuma ta shiga daji don biyan buƙatunta. Kafin ta zo an kwashe kaya an tafi da mutane, ba ta samu kowa ba. Don haka ta tsaya jiran tsammani na Allah za su gane rumfan da suka ɗauka suka ɗaura kan doki, tunanin tana ciki, za su gane ba ta nan, su dawo su biyo sahu su ɗauke ta. A cikin haka sai ga wani bawan Allah na daban, shi kuma a can baya yana tahowa, bai samu wannan zangon da aka haɗa ba da dabban shi. Yana zuwa, tunda ya san Aisha, Allah ya kara mata yadda, tun tana karama kafin ta yi aure, don haka yana ganin ta ya gane ta. Shi kenan ya tsaya domin ya ɗauke ta akan dabban shi, ya sauke raƙumi. Ko kalma ɗaya bai faɗa ba, ya sauke dabban shi ta hau, ya ci gaba da jan wuyan raƙumin yana takawa da ƙafa, ita kuma tana kan abin hawa, domin ya kai ta cikin garin Madina. Safwan bin Mu'attal sahabi ne na ƙwarai, mutumin kirki da an san asalin shi, addini ne da mutunci, dole a tsare mai. Aisha binti Abi Bakar ya ce ta ƙwarai da an san asalinta da tarbiyyanta da ubanta, duk mutanen kirki ne, siddiƙai ne. Asali a kansu wannan mutuncin dole a tsare musu. Amma munafikai na kyallara ido suka hango su, nan da nan suka garzaya Madina. Aka canza labari, wanda duk wanda ya ga shigowansu Madina zai gaskata mai labarin. Ai kun san Safwan bin Mu'attal Da Aisha sun tashi tare, sun san juna, saurayi da budurwa suke tuntuni. To da sai aure ma bata daina bin shi ba. A yanzu sun samu dama sun tsara, idan an taho su su tsaya a baya don su samu su haɗu. Ka duba ka gani, idan a gidan manzon Allah sallallahu alaihi za a samu munafikai ba za su ƙyale ba, sai sun kulla sana'ar tasu. To gidan wane ne? Masallacin wane ne? Gidan wane ne zai tsira? Ko an taba gaya mana munafikai sun ƙare? Duk wani sunfin mutane da ka sani zamanin manzo Allah yanzu karuwa suke. Don haka suka kulla, kuma in ƙarya nake ku jira ku gani, za su shigo Madina tare. Mutanen gari kansu ya ɗaure, haka ne ba haka ba ne? Sai ku gashi ranar shigowansa an gansu sun shigo tare. Don haka gari ne zai ɗauka haka abin yake. Haka munafiki yake haɗa labari, sai ya duba wannan, ya duba wannan, ya ga in ya haɗa mutane zai yi su gaskata, sai ya haɗa abin shi. Shi yasa aka ce kada mu riƙa ɗaukar labarin munafiki ko fasiki in ya kawo mana har sai mun tabbatar, har sai mun tabbatar kafin mu ɗauka. Domin al'asulu a labarin shi dama ƙarya ne. Mutane gida uku ne, akwai wanda in sun yi magana haka ne saboda an san su da gaskiya da taka tsantsan a magana. Akwai waɗanda suke in sun yi magana ƙaryatawa ake gaba ɗaya, saboda kafirai ne, ba su da adalci, ba su son mu, komai suna iya faɗi. Akwai kuma waɗanda su sai yi tawakkufi har sai an yi bincike. Musulmin da aka san shi yana aikata laifuffuka na yau da kullum haka, to waɗannan sai a sa shi cikin wannan gida. Shine in ja'akum fasiqun bi naba'in fatabayyanu an tusibu qauman bi jahala. Sai ka tsaya tawaqqufi har sai kai bincike. A wata kira aka ce fatasabbatu, shine ku tabbatar tukunna. Ku duba ku ga yadda aka yi ma Aisha matar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To wane ne zai tsira in dai za a yi ma matar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Bata ma san me ke faruwa ba, labari ya bazu. Wasu ruwayi aka ce manzon Allah har sai da ya sa ta je gida ta zauna, sai al'amari ya bayyana. Ta je gida ta zauna. Daga baya ne ma labarin ya zo mata cewa ashe ga abin da ake bazawa a gari, ita bata sani ba, kuma aya ta daɗe bata sauka ba, balle a ƙaryata su. Waɗannan hikima ce ta Allah. Idan aka shiga jarabawa sai ya ɗau lokaci kafin abin ya bayyana, domin a gwada waɗanda za a gwada. Daga baya da aya ta sauka, sai aya ta wanke ta. Waɗanda suka yi ƙazafin nan a yi musu bulala, har da wanda bai ce komai ba, amma yana wurin ya ji ana maganin bai ƙaryata ba. Yana wurin ya ji ana maganin bai ƙaryata ba, to in ƙaryata wannan ya sanya shi ma a mai bulala. Domin me? Allah ya ce domin da ka ji shi, isami'tumuhu, lokacin da ka ji, ku ce subhanaka ma yakunu lana an natakallama bi hadha, subhanaka hadha buhtanun azim. Wannan maganan ba zai yi mu faɗe ta ba, domin asali ga musulmi mutunci. Shine malam Sa'adi a tafsiri yake cewa wannan yana nuna an umarce ka ka ƙaryata ni. Kana jin labari da ya taɓa mutuncin musulmi, ka ƙaryata, ka ce ƙarya kake, shi mai faɗin ka ce ƙarya kake. Ko da da gaske ne daga baya ya bayyana kai baka yi laifi ba, ƙaryata shi ibada ne. Ka ƙaryata shi ka ce ƙarya kake, domin Allah ya ce me yasa ba ku ce sarki ya tabbata ga Allah, wannan buhtanun azimun ne, wannan ƙarya ce mai girma ba. Domin asali ga musulmi mutunci da kuma imanin shi ya hana shi wannan laifin. To za ka zo ka ce mana yayi? Dan haka wannan shine asali. Yana da kyau masu rubutu a social media don su ɓata zarafin wannan malami su sani bashi suke ci. Duk wannan ƙarya da suke yi, Allah zai mayyaza komai ya fito da komai fili, sai su fahimci gidansu, su fahimci matsayinsu, domin sun ki aiki da Alƙur'ani da hadisi, sun bi son zuciyarsu. Tuhuman mutumin kirki da cewa an same shi ma mai luwaɗi ne, sai ba an tabbatar. In ba a tabbatar ba, haramun ne ga musulmi ya farka wannan kalma, tana da girma a wurin Allah. Don haka masu saba ma sunna su sani ba maganin ba sauƙi ba ne. Allah ya ce la tahsabuhu hayyinan wa huwa inda Allah azim, ko kuma tahsabunahu hayyinan wa huwa inda Allah azim. Ku kuna zaton shi wai mai sauƙi ne kawai, hirar majalisa ne, an yayi dariya, abin da zuciyarka take so ta samu.
An samu shamata, aibi ga wani musulmi, a ganin ka abun kunya ne, bari a yada domin a kunyata shi. To a wurin Allah na da girma ai ma mumini irin wannan zato. A wurin Allah na da girma ai ma mumini wannan zato. Shi yasa ya tabbata cikin hadisi, Annabi sallallahu alaihi wasallama, kamar yadda Tirmidhi ya ruwaito a hadisin Wasila bin al-Asqa, yake cewa Annabi ya gaya mana cewa la tuzhiru shamata li akhika, kar ka kuskura ka yaya ta wani abun kunya ga dan uwanka. Ai ana ma zargin shi da kaza, da haka kai daki kana ta yayatawa kana gaya ma duniya, kada kai haka. Ijanin sallama in kai ba, sai ya ce to Allah zai yafe mishi ya gafarta mishi, wa yabtalika, kai kuma ya jarrabe ka. Dan haka sai ka jira, rayuwarka ba za ta ƙare ba sai ka faɗa cikin wannan tarkon, kai ma sai an samu an maka sharri. Yi ma mutanen kirki sharri ba bakon abu ba ne. An yi ma Muhammad bin Abdul Wahab sharri, mai kitabut tauhid da duniya ta sani wurin kiyaye tauhidi. Tun daga lokacin shi zuwa yau ba mu samu wani kamar shi ba, shekaru 200 da suka wuce. Aka ce a Sham, a Syria, akwai wata mata har da faɗin lamban gidan da kaza da kaza, suna zaman banza da wata mata, wai dan a ɓata saƙon shi. Bai rage shi da komai ba. Kamar ka ɗauki auduga ce ka jefi mutumin kirki, ba zai ci zafin komai ba. Ba a tsaya nan ba, ai muna karantawa Annabi ya ba mu labarin wani mutum da ake ce mishi Jurayj, mai ibada, bai taɓa dukiyan kowa ba, bai taɓa mutuncin kowa ba, daji gefe ya koma yana ibada. Amma a hakan ma ba su ƙyale shi ba, ana yaban shi, sai shaidan ya sa suka ji haushi, ya duk yabo akan Jurayj, shi kadai ne mutumin kirki, shi kadai ne kaza, kowa yaban shi. Wata karuwa tana zaune wurin tana ji, ita ma ta haɗa kai, suka haɗa kai tare da ita, ta ce ni ku bar mini shi, zan muku magani shi. Me ya musu? Ba abin bai ma san da su ba. Wai ina so in nuna mana wannan ɗabi'a ce da tunta ne, kuma ba za a daina ba yau. In dai duniya tana nan, gobe jibi gata ba za a daina ba ma a ranakun. Ta ce a bar mishi, za ta yi magani. Kullum sai ta ado, ina zaki? Za ni wurin Jurayj. Sai ta sanar da mu duniya wai wurin shi za ta. Yana can yana ganawa da Allah, yana ta karatu, yana ambaton Allah, amma ana nan ana kulle kulle. Wurin Jurayj zani. Hadisi ne ingantacce, Bukhari da Muslim suka ruwaito. Don haka in ta je a wannan gurin, akwai makiyayi da yake aje dabbobin shi in ya gaba kiwo, wurin shi take zuwa, ba wurin Jurayj ba. Makiyayi na zuwa wurin rumfan Jurayj ya aje dabbobi inda yake ibada. Don haka sai ta je wurin makiyayin su yi albashansu. Kullum ta yi wanka sai ta je can wurin makiyayi, amma sai ta gaya wa mutanen gari ce shela wurin Jurayj mai ibada za ta. A nan ta je ta yi cikin shege, kuma aka ga cikin, ta ce waye? Ta ce Jurayj ne. Ta haifi cikin shege, waye da wannan ɗa? Ta ce ɗan Jurayj ne. Mutane abin nema ya samu. Dama ka je ka ce kai mai ibada ne, mutumin kirki, to yawa asirinka ya tonu. Aka tafi yu aka je rumfan Jurayj, aka fasa, aka rusa rumfa, aka mai duka, aka ɗauko shi jina jina wurin hakim, wurin sarki. Me yayi? Shi ma bai san me yayi ba, bai san me yayi ba. Jarabawa ce ta sauka kan shi kawai. Amma ga abin da ake ta faɗi a gari. Ya ce a bashi dama yi nafila raka'a biyu kawai. Yana nafila raka'a biyu ya taɓa ɗa, ya ce waye ubanka? Ɗa Allah ya bashi ikon magana dan ƙarfin iko na Allah. Ɗa jariri ya ce ubana shine makiyayi da ke wurin kaza rufan Jurayj. Sai kuma gaba ɗaya aka dawo, kai mana addu'a, ka yafe mana, za mu gina maka sabuwar rumfa ta zinare, rumfan zinare, ko inda za ka ta ibada na zinare sallah. Ya ce duk bai buƙata, a mayar mai da rumfan shi yadda take. Ya koma ya ci gaba da bauta. Allah ya yi jarabawa ne da shi kawai. Don haka kai ma in naka lokacin ya zo, Allah ya saukar maka da wani ibtila'i, sai kai haƙuri. Allah zai fitar da kai bayan wani lokaci daƙiƙa, bayan wani lokaci zai fitar da kai insha Allah. Ala ayi hali, ba a tsaya nan ba in wurin yama mutanen kirki kasafi. Sahabin Annabi sallallahu alaihi wasallama wanda ake ce mishi Al-Mughira bin Shu'ba. Al-Mughira bin Shu'ba marubucin wahayi ne. Idan an saukar da Alqur'ani yana rubutawa ya kaddamar.
Ya karanta, ya rubuta ma Annabi sallama, kuma ya miƙa ga waɗanda suke karatu ko shi ya karanta musu. A haka ba a ƙyale shi ba. Aka ce an same shi da shi da Ummu Jamil a cikin wani ɗaki, iska ta zo ta yaye labule, aka hango su, cewa an hango su suna zina shi da wata da ake ce mata Ummu Jamil. Don haka aka ce to su zo su kawo shaida. Aka samu Sayyidina Umar ya ce shi zai riƙe wannan shari'a. Wannan ya kawo shaida, wannan shi ma ya kawo shaida, wannan shi kuma da ya zo da shaida sai ta zama ba daidai ba. Da wannan Sayyidina Umar ya riƙe asali na riƙe mutuncin masu mutunci. Idan mutum asalin shi mai mutunci ne, to wajibi a ci gaba da riƙe wannan mutuncin. Kada a bar karnuka karnuka cikin mutane da shaidanu cikin mutane su karya wannan mutuncin. Dan kai ma faranan kana zuwa fa, tana nan zuwa. Annabi ya gaya mana, hadisi ne hasan, kai ma za a jarrabe ka. Ba dai kana yawo da shamata ba? Muna roƙon Allah, wala tushmit bin al'ada, kada ya bar maƙiya su mana shamata. To kai to sai an jarrabe ka kai, shi kuma a yafe mishi. Dan haka asali a duk wannan shine baki shiru, ba a yayata shi har sai ka bari hukuma ta gama aiki, ta tabbatar da laifi, eh ga dalili, to shikenan. Shi kuma a nan ɗayan biyu, ya tuba, ya yi nadama, ya cika ka'idan shari'a na tuba, sai ka karɓe shi ku ci gaba da aiki. Ya tuba, ya gyara. Bai tuba ba da wannan aikin nashi, to kowane ne shi, gaskiya ta fi soyuwa gare ka fiye da shi, sai ka rabu da shi. Gaskiya ta fi soyuwa gare ka fiye da kowa, sai ka karɓi gaskiya ka ƙyale shi. Amma yaya ta wannan aibi ne babba. Aka ce mu Mughira bin Shuba yayi laifi, yayi zina. Daga ƙarshe waɗanda suka ɓata mai suna su aka kama aka mabulala, kamar yadda aka yi na Aisha, Allah ya kara mata yadda, su ma aka musu bulala saboda sun taba mutuncin mai mutunci. Malamai suka yi bayani mai tsawo. Alhafizu Zahabi cikin Siyar A'lam an-Nubala ya yi bayani dalla dalla a kan shi Mughiratu bin Shu'ba. Shi mutum ne wanda yake mai aure auren mata da yawa. Don haka wata matar shi ce suka ganta wai te kama da wata, suka ce suna gani ba matar shi bace, domin shi da kanshi ya ce yayi aure sama da 70 a rayuwar shi, mata 70. Da randa ya tara matan shi huɗu, ya ce to dukkaninku na san ga ku da kyau, ga ku da kaza, ga ku da dogon wuya, duk ya yabe su. Ya ce to amma ni dai mutum ne mai sake-sake, don haka ku yi haƙuri tun na sake ku. Shi haka yake da saki, ya yi saki kuma ya auri wasu, ya saki ya auri wasu. Da kanshi ya faɗa ya ce ya yi aure fiye da mata 70. Don haka suka ce mutum mai wannan ma ba za a same shi da zina ba, saboda yana da matan fiye da ma yadda kake tsammani. Ya saki waɗannan ya auri waɗannan, yana kuma da ikon aure. A lokacin an yi mishi wannan yana gwamna a Iraki, yana gwamna a Iraki, don haka yana da ƙarfin da ikon ya yi auren. Amma aka jefa mishi wannan sharri, kuma shari'a a kotu ta wanke shi, kuma ya zama bai da wani laifi. Aka wanke shi bai da wani laifi. Irin waɗannan kisoshin suna da yawa na yadda aka yi ma mutanen kirki ƙazafi, amma da ƙarshe abu ya dawo. To in muka dawo ga magana abin da yake ta yaɗuwa yanzu, ana murna, ai ga wani mai da'awan sunna salafiya, suna salafiya, an ce an same shi da laifin luwaɗi. Don haka murna, suna tsalla, suna murna, suna ta rubuta rubuta wanda suka ga dama. Alhamdulillah, ƙa'ida ta ilimi ta gaya mana cewa kada mu riƙa yaya ta labari in mun ji, kamar yadda aka gaya mana, wa idza ja'ahum amrun min al-amn aw al-khawf adha'u bi ولو ردوه إلى الرسول وإلى أولي الأمر منهم لعلمه الذين يستنبطونه منهم. Idan abin tsoro ko ta da hankali ko na sai mutane su bazu su ta faɗi a ina ne, a ina ne, ai ta yayata, da za su dawo da shi ga Allah ko ga manzo ko ga waɗanda abin ya shafa, to da waɗanda suka san abin sun gaya musu abin da ya dace. Sai da na Umar haka yake, ana ta cewa annabi ya saki matan shi dukkan, labari gari ya ɗau zafi, me ya faru? Ya tafi wani wuri ya ɓoye shi kadai. Sai da na Umar bai biye musu ba, ya je gidan ya nemi bayani, ya tafi inda annabi sallallahu alaihi yake, ya nemi dama, tun ba a bashi ba har aka bashi. Ya shiga ya ga manzon Allah sallallahu alaihi ya ci daga wurin shi, sannan ya dawo ya gaya ma duniya hakikanin abin da ke faruwa. To wannan bawan Allah da ake masharri, ake masharri, ake masharri, alhamdulillah ni ne kusan in ce mutumin da Ya fara gaya ma gafa halin da yake ciki a garinsu. Ya kira ni ya gaya min ga halin da yake ciki, ga abin da wani yaro ya je ya ce da aka kama shi a irin wancan harka, sai ya ce ai a wayan shi ma akwai namban wani da wani, don haka tunda da namban shi a ciki sai aka kira shi. To an kira shi, ya ce a shi bai san wannan magana ba. Yaro ya ce a'a, shi ma ga shi cikin waɗanda suke wannan harka. Don haka tunda haka ne sai haya haya. To a wannan lokaci aka samu daman yi mai wata magana, wanda wannan magana da yawan mutane ba su san me ya faru ba sai wanda suka bibiyi bayani. Don haka sai aka hau bazawa, ga shi ma ai ya yarda, ya rubuta ya ce ya yarda yi wannan aikin. Shikenan, ko ni mai magana ya ce to in ya yarda shikenan, ai mu ba za mu yi sa hannu ga laifi ba, domin mu gaskiya ta fi soyuwa gare mu fiye da kowaye. Mu ba masu goyon bayan masu laifi ba ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ko ƴata Fatima za ta yi laifi zan tsayar mata da haddi. Don haka ba za mu ba sunna ba saboda wani, sunnan za mu bi. Amma Allah ya sa ne ta bibiya a inda yake tsare, na samu ne magana da shi, ga abin da yake faruwa, ga abin da muka ci cewa kai ma ka yarda da wannan laifi. To a nan yi mana bayani gamsasshe shekaran jiya nan cewa an ja shi ake ce mishi to kaga kai babba ne fa, kai mai masallaci ne, kai mai kaza ne, kaga mutanen gari za su zo su yi maka kaza, wato irin na Juraiji, za su zo su rusa wurin su kona su kashe ka. Don haka abin da muke roƙonka ko muke fata kawai ka amince da wannan maganar, mu kuma a nan zai mu kashe ta. Yana da kyau mu kula mu zamo kai masu wayo. Shi kuma a kyakkyawan zaton shi masu gaskiya ne, bai san me aka shirya mai ba. Don haka shi kuma sai ce da a taba mai mutunci, a je ana ta wannan baza labari a gari, ana jefa shi cikin mabannata, to gara kawai ya amsa musu don a kashe magana. To sai ya kuskure ya amsa, ya ce ya yi. Yana faɗin haka abin nema ya samu. Sai aka kama dalili aka tattara aka ce to shikenan yanzu a tafi babban abin nan din 'yan sanda da shi na CID a wuce da su. Sai wannan su zo, wannan su zo, wannan su duka aka har hada abubuwa aka ce kawai a wuce. Ni ya gaya ma wannan, kuma ina da sautin da yayi wannan ikrarin, yayi wannan bayanin. Dan haka ko da aka kai su can aka sake tuhumar shi, ya gaya musu gaskiya, shi fa ga abin da ya sani. Daga nan aka tattara su aka yi kotu da su. Aka je kotu, kotu ma abin da ta tabbatar shine tunda ya tsaya akan shi bai san wannan maganan ba, an sa mai kalma ne a baki. Don haka ita ma bata iya zartar da wani hukunci ba sai bayan dalili ya bayyana. To tunda abu na gaban shari'a, sai ka bari shari'a ta yi aikinta. Amma Allah Allah kake yi ka ji sharri ka zo Facebook kai ta bazawa, ranan ka na zuwa. Eh, haka nan duniya take, ba ta zaluntar kowa, ranan ka na nan zuwa. Sai ka tuna abin da kai ma dan uwanka musulmi na yaya ka sharri kafin a tabbatar. To a yanzu abin da ake ciki kenan akan dalilin shi an yaudare shi ne da wasu da kalmomi, za a rufe mai mutuncin shi, a tsare mai mutuncin shi, amma ba da sharadi idan ya ƙi karari. Ko kai ne ka samu kanka haka kila ka yadda, amma yana da kyau ka kula duk takardar da aka kawo ma ka sa hannu ka karanta ta, ko ta kai shafi 100. In ko ba ka iya ba, samu amintacce ya karanta maka. In ba haka ba ka hakura, kada ka sa hannu sai ka san me ta kunsa. Haka duk labarin da za a yi maka na daɗin baki, kar ka kuskura kai ikirarin abin da ba haka ba. Ka dogara ga Allah, zai isan maka. Wannan darasi ne da ya wajaba musulmi ya kula a duk yadda ya samu rayuwar shi ya zamo kayyis, mai wayau da basira, kada ya zamo ya jefa kanshi ga wani abu da zai dame shi. To wannan shine labarin wannan bawan Allah, amma yayi ikrari a wancan lokaci muna da magabata da sun yi haka. A zamanin mulkin ‘ya'yan Haruna Rashid an samu sarakuna irin su Ma'amun da ƙannin shi.
Ma'amun ɗan boko ne mai karance-karance, kowane littafi aka samu daga kowane yare, Chinese ne mai sai biya kuɗi a fassara mai da Larabci ya karanta. Wannan ya sanya kwakwalwar shi ta riƙa yawo har a cikin addini. Sai ya zo da wata ka'ida, shi alƙur'anin nan ma ni fa ban yarda maganar Allah ba ne, wannan alƙur'anin halittar Allah ne, kada wanda ya ƙara cewa alƙur'ani maganar Allah ne. Gashi shugaban ƙasa ya baza yan sanda, duk wanda ya ƙara wa'azi a masallaci shi Qur'ani maganar Allah, ku kamo mishi. Bal suka ce mai mushriki ma. Malamai suka shiru, ba mai iya magana sai Imam Ahmad bin Hanbal kadai da shi da waɗansu jama'a. Su ma ba su tsira ba, aka kakkama su aka kai kurkuku, a tube su daga su sai ɗan gajeren wando. Malami kamar Imam Ahmad bin Hanbal a kawo shi bakin kasuwa a mai bulala sai ya suma, a ɗauki bashi a caka mai a ga ko zai yi motsi, inda yi motsi ba ya suma da gaske, in yi motsi a ƙara mai duka, sai a koma da shi kurkuku kuma. Wasu abokan da aka kama shi da su malaman duk sun mutu, jikinsu ya kasa ɗaukar wannan wahalar. Ahmad bin Hanbal shi kaɗai Allah ya taimaka da wasu kaɗan suka tsira. Aka samu waɗansu daga cikin sarakunan baya ba su yarda da wannan aƙidan ba, suka fito da su. Amma abokan shi manya, dan su uku ne manyan malamai a duniya lokaci, da Yahya bin Ma'in da Ali bin al-Madini malamin Imam al-Bukhari da shi Ahmad bin Hanbal, su ukun nan tare suke zama su kashe dare suna muzakaran hadisi. Amma su biyu da aka kamo su gaban alƙali ko gaban sarki, kwarjini da ganin jami'an tsaro da sauran abubuwa, sai suka sallama. Sun yi ikirarin abin da ba shi ke zuciyarsu ba, don me? Tsoron sharrin nan da suke gani a gidansu. Wani abu ne da yake yakan faru. Qur'anin nan halitta ne ko magana ne? Suka ce halitta ne. Magana ne ko maganan Allah ko halitta Allah? Suka ce halittar Allah ne, ba maganan Allah ba ne. Kuma wannan maganar kafirci ce, kafirci ce, ta fi tsanani ma akan wannan da muke magana. To abu ne mai faruwa kenan. Ba mu yarda da amsan ku ba, za mu kawo manyan malamai daga ƙasashe su zo a gaban su da idan su ku faɗa ku rubuta. Suka ce sun yarda. Aka kawo su, wane bin wane, wane bin sanannu, ni wane Ali bin Madini na yi iƙarari cewa Alƙur'ani halittar Allah ne, ba maganar Allah ba ne. Ni Yahya bin Ma'in na yi iƙirari cewa Alƙur'ani halittar Allah ne, ba maganar Allah ba ne. Tsoro ya sa su haka. Shi ya sa Imam Ahmad bin Hanbal ko da ya fito kurkuku ya daina magana da su, haushi da zafin abin da su cewa shi kare an bar shi can ana ta azabtar da shi, ko kuma kun noke, sai ya yi fushi. Amma Imam Zahabi ko Hafizu Zahabi cikin Siyar A'lam an-Nubala ya ce za a ba su uzuri saboda abin da suka gani ba zato ba ne, tabbas ne. A buge ka, a kulle ka, in ka mutu ma ka mutu banza, a je a zubar kawai a binne shi kenan. Gwamnati ce mai ƙarfin iko da jami'an tsaron ta suke yanke hukunci, ba wanda yake sai ya ce dan me. Dan haka suna da damar su ji tsoro, suka ji tsoro. Dan haka wannan abu ne da yake faruwa, mutum ya ji tsoro ya ikrarin abin da ba haka ba saboda wani abu da ya hanga. To wannan shine abin da muka sani tsakaninmu da Allah. Shi yasa muke cewa masu yayata wannan bala'i a cikin duniya, dan wani abu ya faru da makwabcinka ko ya faru da wasu a kusa da kai ko ya faru da wani malami, kai ta murna kana yayatawa, wannan ba abun murna ba ne, abun bakin ciki ne. Bal wajibi ka karyata awwalan, ka karyata shi shine ibadan da aka saka. In daga baya dalili ya tabbatar, to sai a bashi ya tabbata. Muna roƙon Allah ya tsare mana imanin mu, ya tsare mu daga fitina ma zahara minha wa ma batan. Muna roƙon Allah, Allahumma ati nufusana taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakkaha anta waliyuha wa maulaha.